To ya rage ka zo na ka yi tunani. Na farko, wannan shi ɗan siyasa da zai zo ya kira ku ya ce ku zo ku yi mishi kaza. Da kuka zo wannan gidan nashi, misali, alal misali, ko gida ne inda ake taro ko wani guest house ɗin shi da sauransu. Yaya gidansa yake da gidanku, ma'ana gidan mahaifinka? Na farko kenan. Gidanku ya fi nashi kyau ko nashi ya fi naku kyau? Idan nashi ya fi naku kyau, me yasa ku zai yi amfani da ku ku je ku yi masa aiki? Kuma sannan aikin da za ku yi mishi a matsayinka na matashi, wani irin aiki ne? Aiki ne da ya danganci za a je makaranta ne a yi karatu? Aiki ne da ya danganci cewa kuna nan kuna aiki ga AC yana bugawa, sannan kuma kuna kiran sunan Allah, kuna ambaton Allah, ma'ana wanda idan kuka gama za ku samu lada? Ina ganin akasin haka ne. Wannan aikin da za a sa ku yi, shin Allahn da ya halicce ka zai so ka yi wannan aikin? Mahaifinka da ya haife ka, alal misali, ya ma rasu, zai yi alfahari tun da ya rasu? Misali, ai abin da shi mamaci abin da yake buƙata shine addu'a na ɗansa. Mahaifinka misali yana kwance a kabari, sannan kai ka je wani ɗan siyasa ya sa ka aiki, wanda mu mun san wannan aiki da ya sa ka ba aiki ba ne na bautar Allah, ba aiki ne da za a samu lada ba, aiki ne na saɓanin haka. Mahaifinka nan da yake kwance a kabari yake neman ka yi masa addu'a, shine abin da yanzu yake tsakaninka da shi, zai yi alfahari da shi? Mahaifiyarka da take nan raye, wanda yau idan ta ce maka Allah ya sa maka albarka, Allah ya maka albarka, ta yi maka addu'a, wanda malamai sun gaya mana addu'an uwa baya faɗi a ƙasa banza. Wannan aikin da shi wannan ɗan siyasa ya saka, wanda na ce muku mu mun san da cewa ba aikin da Allah zai ba da lada ba ne, saɓanin haka ne, kana ga za ta yi farin ciki da shi? Wannan aikin da zai sa ku akwai 'ya'yansa a ciki?